Ko ya ce masa wailaka, faman lam ya'dil illam a'dil, in ban adalci ba waye zai yi adalci? To malamai sun raba abin guda biyu, wasu sun ce guda ɗaya ne. In ya zama guda ɗaya ne, Zulkhuwaisira nan shi ne a ƙarshe manzo Allah ya ce kun ga mutumin nan, to a jikin shi ne za a samu waɗansu mutane musulmai, idan suna karatun Qur'ani ka haɗa da naka sai ka ji kamar kai ba karatun Qur'ani kake yi ba, ba sa ɓata suna karatu. In kuma suna sallah kaga sallar su da naka sai ka sha kai ba sallah kake yi ba. Sai Allah ya ce amma duk wa qaddimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an mansura, duk a banza ne, ban sa annabi a zuciyarsu. Maza Allah ya ce a jikin shi za su fito waɗanda zuri'ar shi, haka wasu suka faɗa shi wannan Zulkhuwaisira ɗin. To kaga ko da maza Allah bai sa a hukunta shi ba, Allah ya nuna masa abin da zai yi. In ka kashe shi, wancan mutanen a jikin wa za su fito? Ai a jikin shi fito, to dole kuma su fito. To saboda haka wannan kaga sai manzo Allah bai ce a kashe shi ba, sai ya ce wato a ba damuwa da aka ba Aqrabul Habis aka ba.